Masu kallo, barkanmu da dawowa. Kuna kallon tattaunawa da muke da fitaccen jarumi, mashirin fina-finai kuma darakta Baballe Hayatu, wanda aka fi sani da Abubakar. A mu dawo kan ɓangaren yanayin roles da kake yi. Za a iya cewa kai ana ganin ka a mugu, ana ganin ka a na soyayya, ga shi kai gwanin rawa ne, ga kuma lokaci a na barkwancin ma ana fitarwa. Amma wani ɓangare ne a cikin irin waɗannan fina-finai ka fi so ka fito a ciki, ko kuma ka fi sha'awar cewa masu shirya fina-finai su baka gayyata a kansa?
To, a alal hakika duk mutumin da yake fitowa a cikin fina-finai, idan ya ce zai sa kansa guri ɗaya yake so ya ringa fitowa, to ba zai yi ba. Duk wanda yake mai fitowa a cikin fina-finai ya kamata ya zamanto kamar katantanwa, duk inda aka juya shi zai juyo. A gaskiya ni ina duk role ɗin da mai shirya fim ko kuma darakta ya bani, in dai har na duba na ga zan iya shi, akwai wasu abubuwa da ba zan iya yin su ba, to zan yi shi. Wala mugu, wala soyayyar, wala da shauransu dai.
Masha Allah.
In dai har na duba na ga cewa nan abin ba zai taɓa addini na ba, ko kuma ba zai taɓa wani abu da ya shafi rayuwa ta a cikin al'umma ba, to zan yi ƙoƙari na gan shi na yi shi. Iyakaci shine na san cewa ni ba gaske ba ne, aiki nake yi, kuma ina iya bakin ƙoƙarin cewa na ga na yi wannan abin daidai da idan wanda suka kalla suka kalla, za su ga cewa abin nan kamar gaske ne. Saboda haka duk abin da aka bani Aminu, insha Allah zan ga kamar na yi shi.
Baballe, kai mazari ne a cikin mazari da ake da su a matasan jarumai a cikin wannan abin nan.
Ikon Allah.
Yanayin yadda kake gudanar da rawarka, da yanayin yadda jarumi Ali Nuhu yake, da yanayin yadda shi Adam A Zango yake, da dai sauransu. A cikin waɗannan ku ukun nan, yaya bambance-bambancen rawar ku yake? Saboda masu kallo sukan yawan cewa ga irin salon takun wane ganuwa ne. Shin rawar irin ɗaya ce kuke ko kuma kowa da irin yanayin takunsa?
To gaskiya ba zan iya faɗar na wasu ba, amma ni zan iya faɗar kaina tun da kaina na sani.
Gaskiya.
Ni a kullum ina tunanin cewa koya nake yi, har yanzu ina tunanin ban iya ba.
Kana da wanda yake koya maka rawa ne?
Gaskiya ba ni da shi.
Babu?
Ba ni da shi. Gaskiya ba wanda ya taɓa koyar rawa, babu wanda ya taɓa ce min ya zan yi rawa, babu wanda ya taɓa ce min ya za a yi ka yi rawa. Kawai abin da na sani shine idan an saka kiɗan nan da za mu yi aiki, aiki nake. Nakan zamanto cewa na zama focus akan abin da nake. Mind ɗina zai bi wannan kiɗan, saboda haka jikina kuma zai bi wannan kiɗan iya gwargwadon abin da na ga zan iya. Wani zubin ma sai bayan an gama aiki idan na zo ina kallo, ba wai maganar a cika baki ba, ni kaina nakan yi mamakin wani abin da ne dan ban san na yi ba.
A choreography shi ma wani ɓangare ne da zaka ga cewa akwai ƙwararru a ɓangaren koyar da rawa.
Haka ne.
Shin akwai wasu fina-finai da aka gayyace ka wanda ba fitowa kai a ciki ba, ko kuma ka fito ɗin amma aka ce kai ne mai koyar da rawa a cikin waɗannan fina-finai?
Eh, ba zan rasa yin wasu abin nan ɗin fina-finai na koyar da rawa, ba zan iya tuna sunayensu ba, but na san na yi. Amma gaskiya ba ni da haƙurin koyar da rawa gaskiya. Kamar yadda Ali misali zai zauna, su Adamu za su zauna su yi haƙurin koyar da rawa a yi shooting ɗinta, gaskiya ni ba ni da wannan haƙurin gaskiya. Saboda koyar da rawa yana buƙatar haƙuri, yana buƙatar sai ka zama ka nutsu, saboda za ka yi ta son ga abin da kake so ka yi ba shi za a baka ba. Ba kowa ne za ka je ka koya rawa ka ce ya yi kaza ya yi kaza ba. Eh, wani lokacin idan muna aiki haka, abokan aiki na kan ce a yi kaza a yi kaza, muna irin wannan. Amma wai direct in zo in ce wai wannan fim ɗin na zo in zauna ne don in koyar da rawa, gaskiya da wahala.
Wasu masu kallon suna ganin cewa akwai aibu ga rawa da waƙa a cikin fina-finanmu. Kai kuma mai fitowa ne, mai yi kuma mai shirya fina-finai ne.
Haka.
Menene kake ganin tasirin rawa da waƙa a cikin fina-finan Hausa?
To a rawa da waƙa ya ba da matuƙar, ko kuma in ce ya yi tasiri a fina-finan Hausa sosai. Saboda ya Dakushe a lokacin kallon da ake wa lokacin kasan inda yawanci mutanen mu na nan arewa ake kallo. Amma lokacin da muka zo aka fara yin rawa da waƙa da yaren Hausa, ya kawo wani canji da kuma sha'awa a gurin masu kallo, tunda da wasu suke kallo inda suke ganin ba jinsinmu ko kalar fatan mu ba ne suke, sai suka ga wasu mutane da watakila sun san su ko kuma a'a suna ganin kamar su ne, tunda kalar jikinsu, abin da suke magana a kai ko kuma yaren su irin nasu ne. Wannan ya kawo canji sosai, mutane suka ringa kallon fina-finai kuma suna son wanda akwai fina-finan da wata zan iya cewa ma kusan waƙa da rawa ita ta tallata shi ko ta saida shi. Tasirin rawa da waƙa a cikin al'adar Bahaushe, mutane na ta maganganu ne akan cewa ai babu rawa babu waƙa a cikin al'adar Bahaushe, wanda mutane da watakila ko ba su sani ba ko kuma sun sani sun danne ne. Duk mutumin da ya sani ya san cewa a cikin tarihin Bahaushe akwai a cikin al'adunmu akwai waɗanda suke da aikinsu waƙa ce da adabi. Misali mu ɗauki adabi, wanda in aka tafi adabin Bahaushe akwai adabin gargajiya, akwai adabin zamani. Mu ajiye adabin zamani, mu ɗauki adabin gargajiya wanda shine na kakanni. Idan muka je cikin adabin gargajiya, za mu tarar cewa akwai waɗanda a cikin adabi aka yi magana a kansu kamar irin makaɗa, mawaƙa da sauransu. Kuma idan muka tafi kamar wasannin Bahaushe, za mu ga cewa a wasannin Bahaushe, Bahaushe yana da wani abu na kamar wasannin dandali, wanda a lokacin akan je a tare a dandali a yi kaɗe-kaɗe, a rere, wanda a lokacin ma wani zai nuna wata da yake so ko kuma wata ta samu masoyi a wannan rawar da ake yi a dandali. Saboda haka muna da waɗanda kuma sana'arsu su ne mawaƙa, makaɗa da sauransu, wanda har idan muka duba muga cewa a masarauta ma suna da makaɗansu da mawaƙansu, akwai waɗanda kuma aikinsu su yi wasu masu sana'a. Saboda haka idan muka ce babu rawa da waƙa a cikin al'adar Bahaushe, to mun faɗi san ranmu ne. Sai dai mutum ya ce watakila an ɗauko wani abu na zamani an haɗa shi a ciki ya tafi akan wannan zamanin da ake ciki.
Wanda kuma za a iya cewa Bahaushe daman shi ya gaji haka.
Kwarai ko, ya gaji auren abu ko.
Abubuwa ya ɗarɓi wancan ya mai da shi nasa yi masa faskwari.
Yawwa Malam Aminu.
To alhamdulillah.
Yawwa.
Akwai ta ɓangaren da za a iya cewa fina-finai, kai kanka kamfanin kai na yi. Kamfanin ka wani fina-finai guda nawa ka shirya mai kai?
To alal hakika na shirya fina-finai da dama a sunan kamfani na M Production. Na shirya fina-finai da dama, akalla za su kai guda takwas kofi.
Guda takwas kofi.
Eh, wanda a halin yanzu ma da nake ma magana akwai wanda muke shirya, wani mai suna Kurman Allo, wanda muke sa rai zai fita bayan sallah idan Allah ya kai mu.
Masha Allah.
So Amin amin Malam Aminu.
Allah ya fita a sa'a. Amin, amin. A baya ga wannan, kana ganin sakonnin ire-iren da ake gamsarwa yanzu ake aika wa masu kallo, su suka cancanta aika masu, ko kuma akwai saƙonni na musamman da ya kamata masu shirya fina-finai su ringa turawa?
To a kasan shi shirin fim abu ne da ya ƙunshi aji-aji mai yawa, Malam Aminu. Akwai wanda saƙon da a cikin aikin zaka tura saƙon, ba sai ka fito ƙarara ka nuna saƙon ba. Mutum ya kalla, watakila kwakwalwarsa in ta kai ga wani abin ya san saƙon da kake so ka Yawwa.
Sai ya ɗauka.
Sadaka in ka ce ma zaka fito ka nuna saƙon ƙarara, watakila mutane ba za su yarda da abin da kake faɗa ba. Akwai kuma akan yi fim don nishaɗi, ka nishaɗantar da mutane, a ɗan yi raha, a ɗan yi sauransu. Saboda haka to akwai fina-finai da alal hakika za a iya cewa watakila ba su da wannan sakonnin da ake turawa, ana yin su ne kawai don nishaɗi.
Ba saƙonni a ciki, eh.
Akwai kuma fina-finan da in ka duba ka ga cewa eh, akwai saƙon da aka yi shi a dunkule aka tura masu kallo, idan sun kalla za su ga cewa eh, wannan saƙon sako ne watakila eh kuma mutum zai amfani da shi.
Saƙo ne. Masha Allah.
Eh.
Akwai tarurruka na karramawa da kuma yaba hazaƙa ta jarumi ko jaruma. Shin ka taɓa samun wasu kyaututtuka na ire-iren waɗannan tarurruka? Ko kuma idan baka samu ba, akwai wani yanayi da kake ganin ka wani aiki naka wanda ka cancanci a baka amma ba a baka ba?
To akwai waɗanda aka ɗan sassamu ɗin, alhamdulillahi. Na taɓa cin best supporting actor a wani award da aka yi har guda biyu. Akwai award da aka yi kuma na shiga nomination da dama, wanda Allah a bai sa a lokacin na zama ni ne na lashe ba, wanda muke tare wasu suka lashe. Kamar akwai wani award da aka taɓa nominated ɗin a Afro Nollywood Award, wanda ina jin da ni da kai Aminu da Sadiya Muhammad da Maryam Booth, na manta shauran da mu shida, wanda a lokacin ina jin kai ne Allah ya ba A lokacin ka ci award ɗin ko. Saboda haka akwai irin wannan abubuwan da yawa an samu, kuma shi kan shiga ka shiga nomination wani abu ne na daban.
Wani abu ne na daban Gaskiya, gaskiya ne.
Kuma kamar yadda kai magana, akwai kamar kasan ɗan adam ajizi ne, akwai wanda zaka ga cewa ka taɓa ganin cewa ai kai ya kamata ka yi. Eh, ba zan ce ban taɓa samu ba. Akwai wani award da aka yi, ina jin Sima Award ne ko Sim Award da aka taɓa yi a Abuja. Wanda a lokacin da na duba su kansu waɗanda suka ci ya ci award ɗin a lokacin, ni ike wa kallon zan ci award ɗin.
Allah sarki.
Duk da ni a lokacin ban sa rai ba, but ni kaina sai na fara da samun ƙwarin gwiwa yawa To ka san kana komai rabo ne.
Eh, a lokacin ƙwarin gwiwa da ƙarfin gwiwa da haƙƙun ɗin cewa eh lalle ɗin.
To amma da aka duba a lokacin, inda aka duba wanda aka yi nominating din gaba ɗaya, a wani fim ne da muka yi makuwa, ana neman best supporting actor, mutumin da ya supporting ko kuma ya ba da tallafi na jarumi abu.
Gaskiya ne. Ya ba da tallafi ga jarumi, eh.
Saboda haka a lokacin wani fim ne da matata ba ta da lafiya, ta samu wata matsala kwakwalwarta, wanda akwai wani abu da mutane suke magana kan cewa ma duk wanda mace ta riƙe namiji ko uba za ta mutu marainiya ne ko yawa. Sadaka a lokacin sai muka rubuta script din da irin wannan abin kan cewa namiji ma shi ma yana riƙe amana.
Gaskiya ne.
Wanda a lokacin matarsa ta samu matsala wanda ana ganin ba za ta dawo daidai ba, amma ya riƙe shi a kullum tunaninsa cewa idan har zai zauna da ita cikin daɗi, to dan tana cikin wahala
So duk wannan ƙoƙarin da kai a cikin wannan fim ɗin, amma kuma Allah bai ba da nasara ba.
Allah bai ba da nasara ba. To wannan shine kawai a wanda na taɓa tunanin cewa ni ya kamata a yawa saboda yawa.
Ya kamata abun nan. To babu matsala. Allah ya bayar a gaba da wanda za a samu da irin wannan.
Amin Malam Aminu.
Akwai niyya da ake shigowa da ita, wasu na shigowa domin su faɗakar, wasu su samu kuɗi, wasu su yi suna, wasu kuma da wasu ma'anoni na daban da niyoyinsu. Kai da wace niyya ka shigo ita wannan masana'anta ta fina-finai?
To alhamdulillahi, gaskiya guda ɗaya ce, Malam Aminu. Lokacin da aka fara shirin fina-finan Hausa a jihar Kano, kai kanka ka san cewa ba a shigo shi don ana tunanin za a samu kuɗi ba. Ba taɓa tunanin za a samu kuɗi ba. Sha'awa ita ta shigo da mu cikin wannan sana'a muka fara ta. Saboda haka ni zan iya cewa na farko sha'awa da kuma miƙa wani saƙo ita ta shigo da ni cikin harkar fim. Sannan kuma daga baya da na fahimci sana'a ce, na riƙe ta a sana'ar da zan samu abin da zan rufa kaina asiri.
To yanzu kana nufin cewa neman kuɗin shine a na uku, ko kuma yanayin tsarin da ka abun nan ya canja daga sha'awar da?
Eh, zan a To Malam Aminu, ita rayuwa dole sai da kuɗi.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? In dai duk ɗan adam yana buƙatar ya nemi halalinsa.
Gaskiya ne.
Saboda haka yanzu ni na ɗauke ta ne a matsayin sana'ar da nake yi, a kuma cikin sana'ar nake amfani da ita nake tura wasu abubuwa da nake so in tura.
Gaskiya ne. Masha Allahu. To Allah ya jagoranci laddafa.
Amin.
Akwai magana da aka yi ta shafi ɗauɗi na ganin cewa akwai alaƙa da soyayya tsakaninka da jarumai da yawa waɗanda har abubuwa duk suka zo suka kasance. Ya magana aure take da kuma maganar dangantakarka da sauran abokan aikinka?
To. Wata sabuwa in ji 'yan caca. Yanzu na fara jin wannan maganar a bakinka.
Eh. To yanzu ka fara ji?
To, dan ban sani ba.
To masha Allah. Yau in dai ba da masaniyar ta ayoyi sai a bata a ko ba haka ba zai fi.
Yawwa. To a alal haƙiƙa ni dai duk abokan sana'ata akwai alaƙa mai ƙarfi ta mutunci tsakanina da su.
Eh.
Babu, akwai soyayya, amma soyayya ta tsakanin abokan aiki kuma ta 'yan uwantaka. Babu wata soyayya tsakanina da su fiye da ta wannan abin. In duk wanda ake ganin ko ka ji can ka ji can a ce kowa na soyayya da wata, a yawanci mutane da suke irin wannan sana'a tamu a nan da kuma waje akan samu kaya irin wannan matsalolin, ko kuma a'a yakan zamanto da gaske. To ni dai gaskiya ta ɓangare na, duk wanda aka ce wai kaza akwai wata alaƙa ta soyayya tsakanina da wance ko watsa, babu ita.
Eh. To wane ne jaruminka a cikin waɗanda kuke gudanar da aiki wanda in ka zauna kai kanka kana kallon aikinsa za ka ga yana burge ka?
Tun kafin na fara harkar fim har izuwa yau, mutum ɗaya da tun a lokacin nake son acting ɗinsa shine Ishak Sidi Ishak.
To a mata kuma fa?
A mata, Hauwa Ali Dodo.
Shin darakta mai ba da umarni fa?
Rabi Ibrahim.
Sai shi kansa producer mai shirya fina-finai?
Ni karan kaina.
Kai kanka.
Eh.
Akwai masu wasan barkwanci, su kuma wanne ne naka?
Marigayi Rabilu Ibro da Bosho.
Masha Allahu. Menene yake ɓata maka rai a rayuwa, menene kuma yake faranta maka rai?
To abubuwan da suke ɓata rai gaskiya a rayuwata, ban san rashin abin da yake saurin ɓata rai, rashin cika alkawari.
Rainin hankali. Ka gane? Wayannan abubuwan guda biyu suna saurin ɓata min rai.
Masha Allah.
In har muka alkawari da mutum ko alkawari da wani abu mutum bai cika ba, gaskiya yana saurin ɓata min rai. Sannan ka rena min hankali yanzun nan, wani zubin zan ɗauke kai ba zai ɓata min rai gaskiya. Wani abubuwan guda biyu sukan ɓata min rai gaskiya.
Masha Allah.
Abubuwan farin ciki a rayuwa, kasancewar ma kana zaune lafiya da lafiya, kana ayyukanka, alhamdulillahi, baka da wata matsala ta rashin lafiya, kuma baka fasa fita neman abincinka ba, kuma alhamdulillahi Allah ya yi ka a cikin al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kana musulmi, wannan ya fi komai abin farin ciki a rayuwa.
To Baballe, kullu nafsin za'iqatul maut, an ce dukkan mai rai mamaci ne.
Gaskiya ne. Mamaci ne, gaskiya.
A wane darasi ka ɗauka a zaman rayuwarka na duniya, sannan kuma wani tsammanin yabo kake ko kuma wani jawabai jama'a za su iya yi a ranar da aka ce babu Baballe Hayatu a doron ƙasa?
To alhamdulillahi, tabbas rayuwa kullum a cike take da darasi, domin ana tare da abubuwa da dama. Yau kana tare da mutum, an jima za ka ji bayanan shi kaɗai ya ishe ka darasi. To a yau fata na kawai duk abin da mutum zai ce ko bayan mutuwa, ran da Allah ya ɗauki raina, bani da wani buri na rayuwa illa cikawa da imani. Idan Allah Ubangiji ya ba mu sa'a muka cika da imani, to duk abin da mutum zai faɗa a bayan idanmu wannan kuma na daban ne. Ba ni da wani sai a kan abin da wani zai faɗa a kaina bayan Ubangiji ya ɗauki raina. Na sani cewa ina iya bakin ƙoƙarina wajen mu'amalata da mutane, ina bakin ƙoƙarina wajen sana'ata, ina bakin ƙoƙarina na ganin cewa na yi abin da na san cewa shine abin da ya kawo ni duniya, wato ibada tsakanina da Ubangiji. Saboda haka kana taka Allah na tasa. Akwai wanda mutumin zaka ga bai maka ba, kawai ya tsane ka ne ba dalili, baka da wata mu'amala da shi. Sadaka zai iya faɗar wani abu na ɓatanci a kanka, kana da rai baka da rai, akwai irinsu. Sadaka fata na dai Ubangiji Allah ya sa mu cika da imani shine kawai.
Masha Allah.
Kawai shine wannan, Aminu.
To Allah ya amsa mana addu'a mu kuma ya ƙara.
Amin amin, Malam Aminu.
Malam Abubakar, mun gode.
Na gode, Malam Aminu, ko in ce momo.
To alhamdulillah. Masu kallo, yanda ta kasance a wannan tattaunawar damu da muka yi da Abubakar Hayatu wanda aka fi sani da Baballe, za mu tsallaka zuwa shiri na gaba.